Aikin zuciya wadda in ta kyautatu, aikin zuciya wadda in ta kyautatu, jiki ya kyautata, annabi ya faɗa a hadisi. Jiki ya kyautata, annabi ya faɗa a hadisi. In ta gurɓata, jiki ya gurɓata gaba ɗai. In ta gurɓata, jiki ya gurɓata gaba ɗai.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bayan haka, yan uwa masu kallo da sauraron wannan tasha mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na A'malul Qulub, shiri na ayyukan zuciya. Idan kuma ba a manta ba, a wancan shiri da ya gabata mun yi bayani ne kan wasu matakai guda takwas da zuciya kan bi ta kansu kafin ta kai ga mutuwa, ta kai ga ƙeƙashewa, wadda yake daga nan kuma sai tabbatuwar halaka. Allah ya kiyaye mu. Mun yi bayani ɗaya bayan ɗaya, tun daga tsatsa da zuciya kan yi sakamakon laifi da mutum zai aikata na zunubi ya ƙi tuba, har wannan wato zunubin nan ya taru a zuciyar shi ya ta zama baki, har ya kasance an rufe wannan zuciya, da sauran dai matakai-matakai daban-daban har zuwa wato mutuwar zuciyan ma gabaki ɗaya. To a yau in Allah so ya yarda, za mu shiga kai tsaye cikin ayyuka na zuciya waɗanda yake Allah ya yi umarni da su, ma'aiki sallallahu alaihi ya yi umarni da su, wanda idan an aikata su ne za su zama tamkar rayuwa ga asali wato zuciyarmu, ma'ana za su zama waraka ga irin waɗancan wato laifuffuka ko kuma cututtuka na zuciya, irin su munafunci da shakku da su shubuha da dai sauransu, waɗanda muka riga muka yi bayani a darussa da suka gabata. To kafin mu shiga cikin ayyuka na zuciyan ɗaya bayan ɗaya, za mu yi bayani akan matsayi da kuma daraja da falala da ayyukan zuciya suke da shi. To yana da kyau mu sani cewa wato zuciya tana da wata irin daraja da kima wanda yake babu wata gaba a jikin ɗan adam da ke da irin wannan daraja da kima. Domin me? Wato yawancin ayyuka na ibada da bauta da kusanci zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki, to zuciya kusan ita ce jagora zuwa gare su. Wannan yake ba ta wani irin daraja da fifiko fiye da sauran gabbai. Allah Maɗaukakin Sarki dama ya halicce mu ne don mu bauta mushi, kamar yadda yake cewa: wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun, inna Allaha huwa razzaqu dhul quwwatil matin. Allah yake cewa ban halicci mutum da aljan ba, ban halicci aljan da mutum ba sai don su bauta mun. Ba wai ina neman wani abu na arziki ba ne daga gare su, su waɗannan bayi nawa da na halitta. A'a, ni ne mai azurta kuma mai ƙarfi. Saboda haka mu ne muke neman bukatu gurin Allah Maɗaukakin Sarki, muke nema ya suturce mana, ya mana arziki, ya rufa mana asiri duniya da lahira. Amma Allah abin da yake buƙata mu bauta mushi. To saboda haka jagora gurin bauta Allah Maɗaukakin Sarki shine kyautatuwar zuciyar nan tamu. Kaga wani yana ƙara nuna maka muhimmancin zuciya kenan gare ka. Sannan zuciyar nan ita ce kaman jagora na mutum zuwa ga alkhairi ko zuwa ga sharri. Duk abin da kaga mutum ya aikata, in na alkhairi ne, to ka tabbatar da cewa zuciyar shi ce ta zama ta ƙwarai kuma ta mai iso, ta mai jagoranci zuwa ga wannan alkhairin. Haka idan ya aikata wani sharri, wani abu na masha'a, to kasancewa matsalar daga zuciyar shi ne. Saboda haka zuciya kamar ita ce komanda, kamar ita ce jagora na dukkan wasu abubuwa da mutum yake aikatawa a wannan rayuwa. Kuma shine ke ƙarfafa mutum kan yayi ko ya bar wani abu. Duk wa'azi da za a yi wa mutum, wa'azi yana da tasiri. Za a yi wa mutum wa'azi ne a ce mushi ka yi kaza, Allah na so, ka bar kaza. Amma daga ƙarshe abin yana komawa zuwa ga zuciyar mutum ne. Sai ka ga mutum ya gamsu, ya karɓa. Wani kuma ya ce kai, ban yadda ba. To zuciyar shi ce. Wannan yana fassara maka abin da ke cikin zuciyar shi.
Shi yasa da dama daga cikin sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da manzo ya isar musu da musulunci, ya musu bayanai, da ya kasance zuciyar Allah ya tsarkake ta, ya sa za ta zama ta ƙwarai ne, kawai sai suka yi tunani, kawai sai suka yi imani. Akasin haka kuma wasu suka ƙi imani, suka ce ina, ba za su yi ba. Wasu ma daga cikin gidan manzo sallallahu alaihi wasallam irin su Abu Jahal haka da sauransu, kaga ƙiri-ƙiri suka ƙi imani. Wannan me yake nuna maka? Wato illa da kuma mummunan umarni da zuciyarsu ta ba su kenan. A ga taƙaice zuciya tana da tasiri kuma tana da wani irin wato ƙarfi na wato juya mutum zuwa ga abin da take so. Shi yasa a kodayaushe yake da muhimmanci mutum ya dinga roƙon Allah ya sanya zuciyar shi ta zama ta ƙwarai. Mutum ya dinga yawan faɗin wannan, kada Allah ya karkatar da zuciyar shi bayan ya samu shiriwa. Shi yasa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana yawaita addu'ar cewa Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. Yana yawan faɗin wannan cewa ya Allah, kai ne mai caccanja zukata. Ma'ana yanzu kana da wannan tunani, an jima ka ji wani tunani ya zo. Kana cikin tunani na yin ma Allah biyayya da da'a da sauransu, a kurin sai ka ji shaidan ya gicciyo maka a zuciyarka, ka ji kawai kana so ka yi barna, ko ka dinga jin cewa kana ganin kyashi, wane me yake faruwa kaza da kaza, ka dinga jin haushin wani, ko ka yi niyyar ma ka cutar da shi. Duk wannan wato matsaloli ne na zuciya wanda manzo sallallahu sallam yake ƙoƙarin neman tsari, kuma Allah ya tsare shi. Wannan darasi ne gare mu cewa mu al'umma shi to mu yi ƙoƙari fa mu dage wannan addu'o'i domin samun zuciya ta ƙwarai wadda yake za ta zama ba mai wato samun matsaloli tana canjawa zuwa ga abubuwa ko tana karkata zuwa ga fasikanci da munafunci haka da sauran cutuka na zuciya masu illa ba. So shi yasa wato hadisi ya zo daga manzo sallallahu alaihi wasallam ingantacce wanda Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaita a cikin littafansu daga sahabi Annu'man ibn Bashir. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun. Lallai halal da haram a bayyana suke. Ma'ana Allah Maɗaukakin sarki ya yi bayani a littafin shi. Manzo sallallahu alaihi wasallam wanda Allah ya aiko don ya dinga bayani akan abin da alkur'anin yake nufi, shi ma ya yi bayani. Kaga kenan komi a bayyane yake kenan, an yi bayani filla filla. To amma kuma wa bainahuma mushtabihatun la ya'lamuhunna kathirun minan nas. A tsakanin halal ɗin nan da haram to akwai wasu abubuwa a tsakiya waɗanda yake suna da rikici tare da su. Za su iya wato sa mutum ya dinga ganin cewa kamar bai fahimci wannan shin halal ba ne ko haram ne, hakurin ya dinga samun wasu ɗan rikici a kai. To babban abin da ake so da kai shine abin da yake na halal ne muhimmi, an riga an yi maka bayanin shi, ka aikata shi. Kada ka bar shi ka yi ƙoƙarin neman wani sauƙi daban haka da sauransu, ko a baka fatawa ka ce a'a ai gwara dai a samo mai ɗan sauƙi sauƙi, ko ka ce ai saɓanin malamai rahama ne, ya kamata a je a samo wani ƙauli na wani malamin fiƙihu da ya ɗan sassauta. Ko da babu wani dalili mai ƙarfi sai ka ce ai ka fi son irin wannan. A'a, in dai abu ya riga ya tabbata gashi nan halal ne, aka ce halal ne, ga aya ga hadisi an baka, to kawai abin da ake so zaman lafiya ka aiwatar. Wanda yake kuma na haram ne to kada ka yi tawili ka ce za ka aikata shi ma, ka nisance shi gwargwadon yadda za ka abin nan, ka nisance shi kwata-kwata. Wanda aka umarce ka kuma ka yi ƙoƙarin aikata shi gwargwadon yadda za ka iya. Wannan shine abin da ake so. Su ko waɗannan abubuwa da suke na rikici, to za ka ga cewa babban abin da ake so ka yi shine manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa wato famani taqa shubuhat, duk wanda ya nisanci irin waɗannan abubuwa masu rikici, to fa wannan istabra alidinihi, wannan ya kuɓuta da addinin shi. Ana sa rai ba zai fada cikin wani kangi na matsala ba, ba don komai ba saboda ya tsayu ga abin da yake gashi nan na zahiri, sannan kuma ya nisanci abin da yake an haramta mushi. Saboda haka kaga bai da dama, bai da lokaci da zai je yana jefa kanshi cikin rikici na waɗannan abubuwa rikitattu masu rikitarwa. Sannan ya kuɓuta da mutuncin shi. Amma kuma duk wanda ya yi tsaurin kai yake ganin cewa zai iya yiwuwa ya fada wa irin waɗannan rikitattun abubuwa, to manzo sallallahu alaihi wasallam yake ce mushi wa man waqa'a fi shubuhati waqa'a fil haram. Duk wanda ya je Ya bugi ƙirji ya faɗa wa abubuwa irin waɗannan rikitattu, ya dinga biye-biye haka da sauransu yana neman sauƙi, to lallai ya sani wannan zai fada cikin haram ko ma ya fada ciki, ba don komi ba. Shi yana kwatankwacin makiyayi ne wanda yake yar'a haulal hima yushiku an yarta a fihi. Kamar makiyayi ne ga gonaki dama da hagu, gaba da baya, sai kasance ɗan tsakiya guri ƙanƙani ne yake tafa da dabbobin shi. So kaga babban abu da ya kamata ya yi wa kan shi, shi wannan makiyayi, shine ya yi ƙoƙari ya samu fili wato na ciyayi wanda yake yana nesa da gonaki haka da sauran, saboda waɗannan gonaki guri ne da bai kamata ya shiga ba, saboda ba haƙƙin shi ba ne. In ya shiga zai fada cikin barna ne kenan. So kaga bai kamata ya tsaya irin tsakiyar wannan gurare wanda ko ta ina gonaki ne ba. To haka wanda yake aikata waɗannan abubuwa rikitattu, yake bin mushtabihat, to kaman yana tsakiyan guri ne wanda yake kan iyaka yake kiwo, to daga ƙarshe zai iya fadawa cikin gurin da ba a so ya fada, ya tsallaka iyaka kenan. To shi yasa duk wanda zaka ga yana bibiyan sauƙi ko yana neman wasu ƙauli dan a mai ruksa, a mai sauƙi, wanda yake kuma babu wani dalili ya tabbata akan wannan sauƙin da yake nema, sai kaga da ƙarshe zai iya fadawa ma cikin haram ba tare da ya sani ba. Allah ya tsare mu. To shine da ƙarshe wanda shine ma dalilin wato karanta wannan hadisi da muka yi, manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa ala, ku saurara, wa inna li kulli malikin hima, ala wa inna hima Allahi maharimuhu. Ma'ana kowane sarki, kowane jagora yana da waɗansu iyakoki da ya ajiye yake cewa kada a wuce wannan. Duk wanda ya wuce to za a ga yana da wata ukuba ko wani sakamako ko wani narko da zai aiwatar. To wanda ya fi kowa Allah Maɗaukakin sarki iyakokin shi abubuwan da ya haramta, duk abin da Allah ya haramta to mutum in yana neman zama lafiya to ya yi ƙoƙari kada ya kusanci wannan gurin. Muhimmin abu manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa ala wa inna fil jasadi mudghatan, a cikin jiki akwai wata tsoka. Wannan tsokar manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza salahat salaha al jasadu kullu, idan ta kyautatu to duk jiki ma ya kyautatu, yayi kyau. Wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu, haka idan ta lalace ta ɓaci to jiki gabaki ɗaya ya lalace. Haga wannan yanki na hadisin wanda ya zo daga ƙarshe muhimmin yanki ne kuma muhimmin abu ne wanda yake ya kamata mu bashi tunani, domin yana fito mana da darasi da kuma abin da muke tattaunawa a kan shi fili. Magana ta zo daga bakin fiyayyen halitta wanda wa ma yantiqu anil hawa, in ji Allah, in huwa illa wahyun yuha. Maganar da yake ba wai son zuciya ba ne ko abin da ya ga dama, a'a, abin da Allah ya mushi wahayi ya bashi umarni shine yake faɗi. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin jiki akwai wata tsoka wacce idan ta gyaru jiki gaba ɗaya ya gyaru, idan ta ɓaci duk jiki ma ya ɓaci. Ɗan uwa, ‘yar uwa, lallai za mu so mu ji wannan wace tsoka ce. Manzo sallallahu alaihi wasallam shi da kanshi yake cewa ala wa hiyal qalbu, wannan tsoka ita ce zuciya. Idan zuciyar mutum ta yi kyau to ya gama yin wato dace kuma ya gama rabauta. Haka idan ta ɓaci to ya gama yin asara, domin da ƙarshe dai in ma dai aljanna ne kuma in ma wuta, Allah ya kiyaye mu. Ɓangaren wato bayani da ƙara haske da tsokaci ga wannan hadisi wanda muka ce Imam Bukhari da Muslim suka rawaice shi, wato Alhafiz Ibn Rajab, Allah ya mushi rahama, yake faɗi a cikin littafin shi Jami'ul Ulum wal Hikam, yake cewa wato faɗin da manzo sallallahu alaihi wasallam yayi na cewa a cikin jiki akwai wata tsoka wadda idan ta gyaru jiki gaba ɗaya ya gyaru, in ta ɓaci gaba ɗaya jiki ya ɓaci, wannan tsokan nan ita ce zuciya. To malamin nan yake cewa lallai akwai ishara zuwa ga cewa dukkan wani kyautatuwa da gyaruwan wato motsi da kai komo da mutum yake yi to yana ta'allake ne da yanayin yadda zuciyar shi take. Duk wani aiki na halal da mutum yake aikatawa, wannan yana fassara ya zuciyar shi take ne.
Haka kuma duk wani mummunan aiki da mutum yake yi, shi ma wannan yana nuna ya zuciyar mutum take. Ba don kuma ba, mun fahimta daga hadisin can cewa zuciyar nan dai ita ce kaman jagora, ita ce komanda, ita ce mai ba da umarni ga ɗan adam. Sai malamin ne ya ci gaba da cewa idan zuciyar mutum ta kasance mai lafiya ce, tsabtatacciya ce, mai son bin Allah da umarnin Allah ce, wanda yake a wannan zuciyan babu wani abu da ke ciki in ba son Allah Maɗaukakin sarki ba da son abin da Allah Maɗaukakin sarki yake so. To saboda haka ya ci gaba da cewa, ma'ana duk lokacin da muka ga aiki ya zama mummuna, ya zama na sharri, to wannan yana fassara mana, yana nuna mana ya zuciyan nan take kenan. To kaga kenan a taƙaice kana iya cewa zuciya ita ce sarki ga duk wasu gaɓoɓi na jiki. Dukkan waɗannan gaɓoɓi da muke gani, babu abin da ya fi zuciya muhimmanci. Hannu da muke gani, ƙafa da muke kallo, kawunanmu da sauransu da sauran gaɓoɓin jikinmu, to dukkansu gabaki ɗaya zuciya ta fi su muhimmanci, ta fi su daraja. Ba don kuma ba, ita ce kaman oga kenan, ita ce komanda gare su. Duk wani abu da suke yi, umarni ne suke ɗauka daga gare ta directly. Kuma duk wani abu da aka gani a fili mutum ya aikata ko ya yi wani abu ko ya yi kaza da kaza, to tushen wannan abun, wannan al'amari daga zuciya ne kawai yake, ba daga wani guri ba. Wannan ke nuna cewa zuciya jagora ce kenan. Wannan yana nuna maka mahimmancinta kenan, kuma da mahimmancin kula da ayyukan da za su inganta ta, su kusantar da ita zuwa ga Allah. Saboda haka zuciya jagora ce wadda ba a saba mata. Duk abin da zuciya ta ce a yi, ta raya wa mutum, zaka ga kawai shine zai aikata. Ba zai yiwu ba zuciya ta ce a yi kaza, mutum ka ga yayi wani abun daban. Galibi bai faruwa haka. So shi yasa mu ta roƙon Allah mu samu zuciya ta ƙwarai. In muka yi aiki na ƙwarai, to wannan yana nuna kenan umarni ne aka ɗauka daga can. Hakan ka ga mummunan aiki, to umarni ne shi ma mummuna aka ɗauka daga wannan zuciya ɗin. To wannan bayani yana nan a cikin littafin shi Jami'ul Ulum wal Hikam, kamar yadda na faɗi, a shafi na 74. Sannan Sheikhul Islam Ibn Taimiyya yake cewa bautar Allah Maɗaukakin sarki tana ƙunshe da sanin Allah da san Allah da ƙasƙantar da kai zuwa gare shi. Tana ma ƙunshe da ƙari akan haka, shine son abin da wato Allah yake son shi da kuma abin da Allah ya yarda da shi. Bayan kai ka so Allah, to kuma ka so abin da shi Allah ɗin yake so. Duk wannan yana daga cikin cikar ibada ga Allah Maɗaukakin sarki. To duk waɗannan abubuwa, mutum ya so Allah, ya ƙasƙantar da kai zuwa gare shi, ya so abin da Allah yake so, ya yarda da abin da Allah ya yarda da shi, wato waɗannan abubuwa ne wanda yake gabaki ɗaya suna da alaƙa da zuciya ne. Ma'ana son Allah da ƙasƙantar da kai zuwa ga Allah ayyuka ne waɗanda yake suna nan ƙunshe cikin zuciya. Ba kowa ba ne za ka ga ya samu dace da irin wannan wato matsayi mai girma, sai in zuciyar shi ta zama ta ƙwarai ne. Irin waɗannan abubuwa daga ciki akwai tsoro na Allah Maɗaukakin sarki da mai da al'amura zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki da kuma dogaro ga Allah Maɗaukakin sarki da yadda da hukuncin shi. Kaga a taƙaice Shekul Islam, Allah mushi rahama, ya kawo mana wasu ayyuka ne na zuciya waɗanda yake masu daraja, masu ƙima, wanda yake a ina ne suke samun tabbatuwa? Yake cewa a cikin zuciyanmu ne suke. To wannan ba a samun dace da irin haka har sai mutum ya yi makan shi ƙiyamun laili ta hanyar waɗansu al'amura, waɗansu ayyuka da za su sa zuciyar shi ɗin ta zama ta ƙwarai, ya zamana tana son Allah Maɗaukakin sarki, tana so don Allah, tana ƙi don Allah, sannan tana ƙasƙantar da kai zuwa ga Allah gurin ibadar shi, sannan tana wato tsoron Allah Maɗaukakin sarki, tana tawakkali, tana mayar da al'amarinta zuwa gare shi. Saboda haka yake cewa kasantuwar zuciya tana da irin wannan daraja mai kima, wanda yake duk yawanci ayyukan nan na zuciya a cikinta ne suke tattaruwa. Wannan shine ya sa Allah Maɗaukakin sarki babu inda yake kallo a cikin jikin mutum. Allah Maɗaukakin sarki abin da kawai yake kallo a tattare da mutum shine kawai zuciyar shi.
Hadisi ya tabbata, Abu Huraira ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah Maɗaukakin sarki baya kallon wato jikunkunanmu da dukiyoyin da muke da su. Allah Maɗaukakin sarki ba wannan abun ba ne ya dame shi. Halittar da Allah Maɗaukakin sarki ya yi ta ne saboda wato wata hikima don mu bauta mushi kuma mu gode mushi akan wannan abubuwa da ya mana. Yake cewa wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an waja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tashkurun. Allah ya fitar da mu daga cikunan wato iyayenmu, ba mu san komai ba, babu wanda ya san ina ma yake a wannan lokacin aka fitar da shi, a ɗauke shi nan a yi can da shi, a goya shi, a raine shi yana kuka da dai sauransu. Allah ya sanya mana ji da gani da zukata don mu gode mushi. So kaga manufar jiki shine don ka gode wa Allah, ka ga cewa ga wanda ya min haka, wa fi anfusikum afala tubsirun, wanda ya min irin wannan halitta, ya halicci kowa da komai, ya halicci duniya da lahira, ai ya kamata ko in ce ya zama dole ma in bauta mushi. To wannan shine hikima na jiki, ba wai a'a dan wani fari ba ne, wancan baki ne, wannan kyakkyawa ne, wannan kaza, wannan ba shi ba ne abin da Allah yake nema. Abin da Allah yake nema kawai ibada. Da zaran mutum yayi ibada ta ƙwarai dan Allah, to shikenan ya samu ɗaukaka, ya zama shine wanda Allah ya fi so. Daga cikin hikima ma na halittar mu din shine dan mu san juna. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Allah ya halicce mu misali tun daga annabi Adam aka fara halittar shi daga turbaya, aka zo aka halicci wato 'ya'yan shi ta hanyar aure misali, aka zo aka halicci komai da komai haka da sauransu. Aka sanya mu ƙabilu da yankuna-yankuna da ƙasashe daban-daban don me? Don mu san juna ne, ba wai don cewa kowa ne ya fi wani ba, misali ta ɓangaren launin jikin shi ko wasu abubuwa da sauransu da ake fama da shi yanzu, ɓangaren wato wariyar launin fata, racism kenan misali, waɗannan suna gani sun fi wa'incan. Duk wannan wato jahilci ne kuma da kafirci ne. Duk waɗanda kaga suna ƙoƙarin kula da irin wannan abubuwan, to za ka gane cewa sun yi nisa ma da addinin Allah ne. Don wanda yake kusa da addinin Allah ya san abin da Allah yake so, to ya san cewa yanayin kala ko yanayin abin nan naka ba komai ba ne. Abin da dai kawai ake so shine tsoron Allah. Inna akramakum indallahi atqakum. Hakanan dukiyoyi, Allah Maɗaukakin sarki ba wai yana kallon su ba ne, saboda shine Razzaq, shine ya azurta kowa da wannan dukiya din. Saboda haka wata dukiya da mutum yake da ita ba wai burge Allah za ta yi ba, saboda Allah ne ya bayar kuma yana ba wanda ya so. Inna rabbaka yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdiru la. Allah yana shimfiɗa arziki ga wanda ya so daga bayan shi, wani kuma ya kuntata mishi. Saboda haka gurin ba da dukiya ba shine wai matsayi ko ma'auni da zaka gane cewa wai wannan shine ya fi soyuwa gurin Allah ba dan Allah ya bashi dukiya, saboda Allah yana ba da dukiya ga kafurai ma. Wani musulmin kuma sai kaga talaka, wanda yake misalai suna da yawa ba sai mun ambata ba, don mu gane cewa ba waɗannan abubuwa Allah Maɗaukakin sarki yake kallo ba. Amma in ya kasance bawan Allah mumini na ƙwarai, Allah ya azurta shi da dukiya, ya kasance ya tafiyar da ita yadda Allah yake so, to kaga haske bisa haske kenan. Sai ya zama zahaba ahlud duthuri bil ujur, ma'abota dukiya sun tafi da ladaddaki masu yawa. Sai kaga mutum ya samu albarka duniya da lahira sakamakon wannan dukiya da ya dinga amfani da ita gurin wato ɗaukaka addinin Allah. To abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki yake kallo a bakin fiyayyen halitta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam su ne zukatanmu da kuma ayyukanmu. Wannan shine kawai abin da Allah Maɗaukakin sarki yake kallo. Ma'ana ikhlasinka, yin ayyukanka dan Allah ko akasin haka, da kuma abubuwan da kake aiwatarwa sakamakon umarnin da kake samu daga zuciyarka, wannan shine abin da Allah Maɗaukakin sarki yake kallo, amma ba wai sura, yanayin jiki ko kuma dukiya ba. Malam Ibn al-Qayyim, Allah mushi rahama, yake cewa ayyuka suna samun fifiko ne idan aka duba abin da yake cikin zuciyar mutum na imani da san Allah da girmama shi da martaba shi da kuma ikhlasi da kyakkyawan manufa zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Kuma ayyukan nan suna ƙara samun ɗaukaka ne kuma suna samun fifiko ne Sakamakon yadda ɗan adam ya cire dukkan wasu datti da wasu ƙazanta na zuciya na ƙoƙarin yin abu ba don Allah ba, ya kasance kawai Allah Maɗaukakin sarki ya fuskanta da ayyukan shi, to akan haka ne kawai mutum zai samu ɗaukaka, ayyukan shi su ɗaukaka, su samu karɓuwa gurin Allah Maɗaukakin sarki. Ma'ana in ya gyara zuciyar shi kenan. Shi yasa zaka ga a fili wannan ya yi aiki, wannan ma ya yi aiki, kuma ayyuka na ƙwarai wanda kila ake so aka kwaɗaitar cewa mutum ya aikata su, sai kaga an karɓo na wannan, shi kuma wancan ba karɓa nashi ba. Menene yake jawo haka ne jama'a? Abin da yake janyowa shine tsarkin zuciya da kuma yanayin yadda zuciyar kowa take. To shi yasa duk wanda ya kula da zuciyar shi zaka ga cewa ba zai yi aiki don wani ya gani ya yabe shi ba, ba zai yi aiki don riya ba, zai yi aiki ne kawai don Allah. Domin ya riga ya san illar da ke tattare da riya, yin abu ba don Allah ba. A ranar kiyama yayin da mutum yake ganin cewa gashi ana ba da lada, shi ma ɗin zai je a bashi nashi ladan saboda wasu ayyuka da ya yi, Allah ya san cewa ba don shi ba, sai a ce to ka je gurin waɗannan da kai aikin nan don su, in za su baka wani abu su baka, alhali ba wani abu da za su iya ba mutum. Saboda haka mu kyautata zuciyarmu, mu yi komi don Allah. Ɗan adam ba abun da zai iya ba mu, ba abun da ya ba mu, duk abun da muke ciki na ni'ima da falala Allah ne ya ba mu shi. Saboda haka akan menene zai kasance mun yi aiki saboda wani wanda yake ba abun da zai iya tsinana mana, abun da zai sanya mu cikin asara? To Allah ya kiyaye mu, mu dinga addu'a. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana addu'a sosai, yake cewa Allahumma inni a'udhu bika min an ushrika bika wa ana a'lam wa a'udhu bika lima la a'lam. Ya Allah, ina neman tsarin ka in yi shirka, in haɗa ka da wani akan abin da na sani da wanda ma ban sani ba. Duk wannan tsoratarwa ne akan shirka da kuma irin suriya da yin abubuwa wanda yake ba dan Allah ba. Saboda haka bayan Allah magabatanmu na ƙwarai wato sun ba mu misalai wanda yake masu ƙima, masu sha'awa sosai, domin sun ba da misali a fili ƙarara wanda ke nuna yadda suke kula da ayyukan zuciyarsu. Za ka ga suna matuƙar yin muraƙaba, ma'ana suna bibiyan abubuwan da zuciyarsu ke aikatawa. Duk wani abu da suka san zai ƙara musu ƙarfin zuciya da imani shi suke, abin da kuma zai kai su ga halaka suna matuƙar nisantan shi. Sannan suna rige-rige gurin yin ayyuka na ƙwarai, suna yin jihadi domin ɗaukaka kalmar Allah da kawunansu kuma da dukiyoyinsu. Sannan suna kaucewa dukkan wani karkata da wani irin wato shubuha da ƙila zuciya za ta iya gabatar musu da shi ko san ransu. Saboda haka shi yasa suka samu rabauta gurin Allah Maɗaukakin sarki, su kuma suka samu daraja, wanda a yanzu sai ka ga da an ambaci mutum cikin bayan Allah na ƙwarai za ka ji kana matuƙar son shi, saboda Allah ya rubuta musu karɓuwa a sama, sannan kuma ya tabbatar da wannan karɓuwa ɗin a wannan duniya saboda ayyuka na ƙwarai da suka yi. Wannan za ka ga wani ba wani wato misali in ka ɗau sahabbai za ka ga wasunsu ba su kai wasu karatu ba, wasu za ka ga abun da suka sani wani za ka ga kaɗan ne, amma suna ƙoƙarin aiwatar da abun da suka sani daidai yadda yake, suna jin tsoron Allah. Haka bayan Allah na ƙwarai da suka zo daga bayansu, za ka ga ko da mutum yana da karatu, za ga karatun nan ga baki ɗaya aikin ma ya fi karatun nashi yawa. Ko menene ya sani za ga yana ƙoƙarin aiki da shi, yana yin ikhlasi, yana koma zuwa ga Allah, yana kula da zuciyar shi. Wannan sai ya sa ya kasance sun samu daraja da ɗaukaka. A yanzu kuma akasi, sai ka ga wani yana da abubuwa da yawa a irin rayuwa ta yanzu, amma sai ka ga ƙila abubuwan nashi ba su karɓu ba. Wani za ka ga cewa ƙila daga Allah ne, jarabawa ne, ba wai laifi ba. Wani kuma ƙila saboda rashin kyawun niyya ne, wanda wannan yake nuna mana cewa mutum ya kyautata niyyar shi, wannan shine ke sa mutum ya karɓu duniya da lahira. Allah ya sa mu gama lafiya. Kuma ina gani a nan za mu dasa aya ga wannan shiri, sai Allah ya kai mu lokaci na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wadda in ta kyautatu aikin zuciya, wadda in ta kyautatu jiki ya kyautata, annabi ya faɗa a hadisi. Jiki ya kyautata, annabi ya faɗa a hadisi. In ta gurɓata jiki ya gurɓata gaba ɗai. In ta gurɓata jiki ya gurɓata gaba ɗai.